اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
To shikenan, yanzu an gama daidaitawa da shi da ‘yan uwa, an zama ‘yan uwa. To saura me? Ai baba yana can wanda ya turo su. To ya za a yi? Sai komawa gida kuma a je a albishir. Sai ya ce a'a, ba da baki za ku je ku ba, kun ba ni labarin yana ta kuka har ganin sa yayi rauni ba. Ya ce to izhabu bi qamisi haza, sai ya ɗauko rigarsa, an ce asalin rigar ta Annabi Ibrahim ce ya gada, da ita aka sa shi cikin rijiyar nan. Sai ce ku tafi da wannan rigar, idan kuka tafi da ita wannan rigar, ku je ku jefa wannan rigar ala waji habi, kan ku ce masa komai, da kun je ku jefa masa rigar kawai a bisa fuskar mahaifin nawa, ya ti basira, ya kasance mai gani take. Idan ya gani kuma ya san kenan na ina nan. To wato ni bi ahalikum ajin, dukkaninku gaba ɗaya, ka a rage ko ɗaya, duk wanda kuka sani naku ne, ku taho min da su. Azma'ina hayayye takidi gaba ɗaya ba kar a rage kowa. To.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Walamma fasalatul iru, yayin da take ‘ya'yan annabi Yaquba sun ɗauko riga sun taho, sun bar Misira kaɗan, fasalatul iru kenan, yayin da suka rabu da garin Misira kaɗan, annabi Yaqubu sai ya kalli ‘ya'yansa da su jikoki ba wanda ake tare, sai ya ce inni la ajidu riha Yusufa, kai ni fa na fara jiyo ƙanshin Yusufa, laula an tufanniduna, ba dan kakkuce ina magana da ba haka ba, da kun gaskata ni. To.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
To sai da suka ce ba hakan ba kuwa, suka ce wallahi wannan maganar naka lalle kai har yanzu baka gushe ba, innaka kai ɗin nan lafi dalalikal qadim, kana cikin soyayya kadin nan da daddiya wadda ka ki ka daina ta. Kai ka san dalalika da ka fassara bata a nan, kai ma ka bata. Sa doshi annabin Allah da wannan kalma ba duk sai su kafirta bayan annabin ma. Innaka sunan soyayya kala kala ne, ko kuma sunan ita kalmar dalalu mun sha ambatawa tana da fasarori daban-daban. Kakka makalewa fasara ɗaya da ita ka sani, ko ita ta fita dawuli a hannun mutane ka dinga makawa a ko'ina. Eh, dalalu shi sa can ma da Allah yake cewa waje daka dalan fahada yake cewa annabi, to san abin da zaka fassara. Zaka balalu a nan soyayya, soyayya mai tafi da hankali. Shi in ka bata ba hankalinka ne tafi ba, wanda ya bata ba hankalinsa ne ya darje ba. To kuma wannan idan a soyayya hankali ya tafi, shi ma ana cewa wannan dalal, duk kalma ce ta larabci, luga ce. Haka kana cikin tafiyar hankalin nan naka cikin annabi Yusufa, kuma suka ce kadim tunda ya zade ciki dama, kana cikin wannan soyayya taka da daddiya wadda ka kasa rabuwa da ita, ita ce ta jawo ka ji kansun Yusufa, wato gizo ne abin yake maka kenan. Me ya ce?
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Ai ba a gaya mana amsar da ya ba su ba da suka ce innaka lafi dalalikal qadim. Ya ma ba su amsar ko bai ba su amsar ba, ko kafin ya ba da amsar ma dan aiken sun zo, mutanen sun karaso. Tunda nan dai abin da aka ce mana kenan. Falan ma an ja albashiru, yayin da mai albishir din riga ya zo, alqahu, sai yanda aka ce din, sai ya jefa rigar ala wajhihi, a bisa fiskar annabin Allah annabi Yaqub, fartar da basira, shikenan sai ya bayyana kuma yana mai gani din yanda Annabi Yusuf ya faɗa. Qala, ai bai ko annabi Yaquba bai ba su ba, sai ya mai da musu mutane ban ce alam aqul lakum, kai ku ba na gaya muku ba, inni a'lamu ma la ta'lamuna min Allah ma ta'lamuna, na san abin da ba ku sani ba. Yanzu ya bayyana, da can faɗa ne, yanzu me kuka gani? Eh, ai ka san amsa su shine, eh lalle ka san abin da ba mu sani ba, tunda mun gani ma. To kuma mun ji Da ya bayyana cewa Yusufu ne ga su wanda suka yi wa, mun ji yadda suka gaya masa, to shi kuma ga mahaifin ga su, su ma da suka zo suka ce Yusufa ya mutu, kura ta cinye shi. To gashi sun zo da riga Annabi Yusufa kuma an ce wal Allah wanda ya kawo riga Annabi Yusufa a matsayin cewa gashi shaidar Annabi Yusufa ya mutu, ga jini nan a rigar. Yanzu kuma da za a karɓo rigar ya ce dan Allah ku bani yanzu in kuma ɗauki wannan rigar in kai ta nima, in kai kuma ta wannan. To kaga wannan ita ce riga ta uku ta ƙarshe. Annabi Yusuf yana da riguna guda uku a wannan kissar. Akwai riga ta ƙarya, akwai riga ta shaida, akwai riga ta waraka. Yasu uku kenan. Riga ta ƙarya shine aka zo da rigarsa aka ce kura ta cinye shi ga shaida, kaga ƙarya ake, wannan riga ƙarya kenan. Riga kuma ta shaida shine lokacin da matar can ta neme shi aka ce a duba rigarsa, nan ma riga aka yi amfani da ita. To shi ma kaga riga ta kuɓuta kenan, wannan ita ke ma ita kamisul bara'a kenan, riga ta kuɓuta kenan. Sai kuma riga ta waraka wadda ta zama waraka ga ganin Annabi Yaqub. To shikenan yayin da suka gan shi ya gansu ga riga Annabi Yusufa, saura su ce me?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Abinda suka gaya wa Annabi Yusufa shi suka gaya wa baban, amma da ɗan bambanci. Wancan shi Annabi Yusufa ba su fito fili sun ce gafarta mana ba, amma nan shi sun fito fili, kaga sun faɗa, suka ce ya abana, ya kai babanmu, istaghfir lana zunubana, ka neman mana gafarar zunubanmu, kai tukunna a karanka da kuma Ubangiji. Anan istaghfir lana zunubana ya hada guda biyu, kai ka gafar, kai ka mana afuwa, kuma ka nema mana gafarar Ubangiji, domin mun tabbata masu kuskure, gaskiya abin da muka gaya maka duka ba haka ba ne. To kaga annabi ce dama na san ba hakan ba ne, dama ya yarda ne, ai ba wai yanzu ne bai yadda ba, dama can bai yadda ba, ya san ƙarya kuka yi masa, amma ba abin da zai gaya muku ne, ya san Allah ne kuma ya jarrabe shi. Me ya ce shi kuma?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Allahu akbar. Ice to da sannu zan nema muku gafara Ubangiji na. Duk wanda yake na Allah ba ya da tauri, laushi gare shi. Amma in ka kalli azabar da suka yi wa shi Yusufan da azabar da suka yi wa Annabi Yaquba din, ai kaga gafarar da ba yanzu ba. Eh, sai an dan turza. To amma duk na Allah mai laushi ne, ba ko ba su ba. Duk mumini cikakke, duk yanda kai ko ya taso wannan imanin nasa sai ya lausasa shi. Wanda kaga ba haka ba, to shi ma ba hakan ba. Gaskiya kenan. Duk wanda kaga cewa an yi husuma da shi, ya yi fajirci, ya tsaya tsayin daka, shi sai ya yi, shi sai yana nan yau gobe jibi a tsaye kan cewa shi sai, wallahi akwai nema na ya dan turza, baya kan kujerar, ya dan zama. Gaskiya ma'aunai ne da yawa suna nan fa, su waɗanda mutum kawai zai dinga awo da shi, irin wannan suna daga ciki. Duk mumini in ya riƙe saki yake, alama ce wannan tasa. Gaskiya ina son mu ɗauka ne. Abin da yasa nake tunanata, wallahi ina so amfanin wannan karatun kenan, ba ji kawai ba. To shi yasa nake nanata nanata, mu yi ƙoƙari hakan, mu yi ƙoƙari mu koyi, mu zauni, mu hau, mu sa dokin afuwa ragama, mu haushi ya zama kuma kan mu sauka. Allah da kansa, yo akwai abin da Allah ya cuna bayi ma akan su ringa rahama a tsakaninsu, irin ma faɗinsa cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk masu jin kai ni ma zan ji kansu, ku ji kan waɗanda suke na ƙasa, ni kuma waɗanda suke sama sun ji kanku. To wannan ai cuna ne wannan. To kaji. To ai malam sai mu tsaya a nan, domin daga nan da Annabi Yusufan da za a tarkata yanzu za a shiga kuma Misira.